Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki ke farin cikin gabatar muku da wannan shirin. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin zauren VOA da Madina Dauda ta shirya za ta gabatar. Kamar kowace rana Asabar, Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana da shirinsa na amsoshin tambayoyinku. Amma kafin nan sai a gyara zama sauran labaran duniya daga bakin Sarfilu Hashim Gumel.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi na lafiya, ga labaran duniya. Ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta amince ta ɗage wasu takunkumai da ta ƙaƙaba wa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma Gini. An gabatar da ƙudurin ne yayin wani taron ƙungiyar na musamman kan zaman lafiya da siyasa da kuma yanayin tsaro a yankin ƙasashen ECOWAS a yau Asabar a Abuja. Sai dai ƙungiyar ƙasashen yankin ta ce takunkumin siyasar a ƙaƙaba wa Nijar zai ci gaba da kasancewa, amma ta ɗage wasu takunkumai na hada-hadar kuɗaɗe da na tattalin arziki da aka kakaba wa Gini da wasu takunkumai da aka kakaba wa ƙasar Mali. Waɗannan ƙasashe sun fuskanci fushin ƙungiyar ECOWAS bayan da sojoji suka hamɓar da gwamnatocin fararen hula a ƙasashen, inda ta kakaba musu takunkumi kan kare tattalin arziki da siyasa. Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ya yi wa wakilin Umar Faruk Musa ƙarin bayani kan wannan janye takunkumi da aka yi.
To alhamdulillah, a takunkumai da aka cire su ne na farko dai buɗe boda domin a ci gaba da walwala da cinikayya tsakanin mutanen Najeriya da Nijar da kuma sauran ƙasashe na Afirka ta Yamma. Na biyu, akwai zancen lantarki da za a bayar wutar lantarki saboda tausayawa da ake yi wa a talakan Nijar da al'umman ƙasar Nijar da sauran ƙasashe fama da wannan matsala na rashin wuta. Banda haka kuma akwai zancen azumi da ya karatu, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nuna tausayi da talaka wanda zai azumi, kuma dama kusan duniya baki ɗaya ma ana fama da taɓarɓarewar tattalin arziki, balle kuma a zo a ƙara da wannan takunkumi. Saboda haka shi sa aka shirya wannan abubuwa.
To ina sauran takunkuman kuma na tattalin arziki, kamar magana kuɗaɗensu da waɗansu abubuwa suke ganin na takurawa ne tsakanin ƙasa da ƙasa?
Su ma duk an buɗe. Dama kusan abin da yake kasancewa shine akwai gudunmawa ma da akan bayar wani lokaci, saboda rashin fahimta ba a basu shiga wannan ƙasashe. Amma ba wai an daina ba da gudunmawa ba, amma dai duk wannan abubuwa kuma fatan mu shine Allah zai ganar da su su fahimci cewa fita daga ƙungiyar ECOWAS kusan zai kawo matsaloli da wahalhalu wa talaka fiye da ma na takunkuma.
A ɗaya ɓangaren kuma, matakin ɗagewa ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso da kuma Gini takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta sanar a ƙarshen taron shugabannin ƙasashen yammacin Afirka da ya wakana yau a Abuja ya saka farin ciki a zuciyoyin jama'ar jamhuriyar Nijar. Sakamakon yadda abin ke kawo ƙarshen yanayin kuncin rayuwar da aka shiga yau watanni kusan 7 sanadiyar rufe iyakoki da takaita zirga-zirga harkokin kasuwanci da tsinke wutar lantarki. Ko da yake wasu na ganin matakin ya zo ne a makare, kasancewar tunan Mali da Burkina Faso da Nijar sun sanar da ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS don mayar da hankalinsu kan ƙungiyarsu ta AES. A ɗaya gefe kuwa, wasu 'yan ƙasar ta Nijar sun buƙaci ajiye zuwa mataki na gaba, ma'ana a gaggauta sallaman haɓaɓɓaren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da mai ɗakinsa. Sannan lokaci yayi da ya kamata hukumar mulkin sojan Nijar su fitar da jadawalin ayyukan gwamnati riƙon ƙwarya don baiwa 'yan siyasa damar fara shirye-shiryen zaɓen dimokuraɗiyya. Wakilin Musulun Barma na jamhuriyar Nijar ya jiyo ra'ayoyin wasu 'yan Nijar game da ɗauke musu wani takunkumi da aka yi.
Sunana Asuman Ibrahim, mazamnin Yamai. Muna ma Allah godiya da Allah ya sa an ka cire wanga takunkumi. Allah tabbatar da alheri kuma. Kuma muna roƙon Allah shi kama da kwanciyar hankali da zama lafiya tsakanin ƙasashen mu Nijar da Najeriya duka. Tun da Nijar da Najeriya duk gudana. Tun fil azal, ba ma tun yanzu ba. Allah dai tabbatar da alheri. Dan sanadiyar an sa takunkumin ga kaya ba su shigowa ba su ta.
Kaya ba su zuwa ba su ta kenan akwai matsala. Talaka gaskiya ya ji jiki ƙwarai. An ji jiki ba Nijar ba Najeriya ba. Wannan fatar da Allah ya sa wanga abu an kai zama alheri gare mu duka.
Ni ne Malam Umar Sulai, shugaban ƙungiyar farar hula da ake ce ma FCR. To lalle wannan mataki da sun ka ɗauka ya nuna halin dattako na wannan shugabanni na wato wannan ƙungiya ta ECOWAS da suka Nura da kanciya da waɗannan matakai da aka ɗauka matakai ne waɗanda suka sa ƙaimi matsala ga talaka musamman na waɗannan ƙasashe wanda yake su shugabanni suna can sama koli ba su san abin da ake ba. Don haka yau muna cikin farin ciki. Wannan alama ce da ke nuna ita kanta wannan ECOWAS wato ƙungiya ce wadda tana son zama lafiya Afirka gaba ɗaya da Afirka ta yamma. Abinda 'yan ƙasa ke jira shine ya kamata wato shi wannan shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum shi da matar shi a sako su.
Sunana Ibrahim Umar Jamilu. To wallahi mataki mun shi daɗi da aka ce an ɗage shi fiye da wata 6 yau. Mutane na cikin wani kunci na rayuwa, duk da dai alhamdulillah mutane sun ana ci gaba da riƙe kai da mutunci, kuma abubuwa suna ta ƙoƙarin su gyaru lokaci-lokaci.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma gefe guda, Madina Dauda ta gabatar mana da shirin zauren VOA.
Jama'a muna muku maraba da shigowa zauren VOA. Har yanzu muna jihar Agadez ta ƙasar Nijar, kuma abokin aiki na Hamid Mahmud yana tattaunawa da baƙinsa kan soke dokar haramta safarar baƙin haure. Hamid zai ci gaba daga inda muka tsaya.
Idan muka dawo wurinka Emud Isuf, akwai wani ƙarin bayani da za ka yi game da yadda al'umma suka fara dawowa a jihar Agadez bayan soke wannan dokar?
Na farko tun da aka soke dokar nan, idan kun lura shi cuwacuwan nan ta tashi, baki sun fara shigowa. Muna iya cewa sai zuwa gaba ma za mu samu kan labari ya isa ga kowa da kowa. To waɗansu rabonsu da Nijar an hana wannan doka ta hana. Me yanzu da doka aka soke ta, da sun ji labari mu shirya tarban su nan gaba za su zo sosai. Abin da muke nema ga gwamnati da ma'aikanta na nan cikin birnin Agadez a sa sari, saboda kun san waɗanda suka soki wannan zirga-zirgar nan, shi zancen mutanen da suke mutuwa a Sahara. Sai ka ga shofer ya doki mutane bai yi tanadin isasshen ruwa ba, ko bai yi tanadin lafiyar motar shi ba, ya je ga Sahara ya zubda su ya dawo. To yanzu tsarin da ya kamata a sa su bakin nan da suke shigowa a san su wane ne kenan, a ƙarfafa control, bincike kenan, kuma a san ina ne tashar da ake dokar su kenan, duk fitar da za su yi kuma a san da ita, shofar kin da ya doke su a san wane ne, kuma a tabbatar da lalle ya kai su inda ya kamata ya kai su, saboda bai kamata ba mu yi amfani da wannan muna hallaka rayukan dan adam kenan. Babban kiranmu shine yanzu a sa sari, tunda Allah ya sa duk waɗanda aka kama buskan dokan nan an sako su, kuma za su koma aikinsu yadda ya kamata kenan. Za su ya kamata da su da gwamnati su haɗa kai su fiddo tsarin da shi bakon haure in aka doke shi daga inda yake har aka yi shi inda yake fata zuwa cikin koshin lahiya ba tare da an takura mishi ba, tare da an ci hakkin shi ba. Kaga fatan da gare mu zuwa ga su masu wannan sana'a da su hukumomin namu.
Yawa, Malam Abdulrahman Biyanu, mu za ka kara dangane da
wannan bayanin da nake son yi bisa ga abin da aboki na ya faɗi, Musa, don kai shine na cewa waɗanda duka abun ya shahe su a can baya, muna da mutane da yawa waɗanda muka gani, waɗanda muka sani, kuma wasu maharin tayya arzikinsu kenan tun da aka kama sunan don aka kai su aka rihe, wasu ba su ƙara ganin sahiyar sai da suka yi shekarar nan 8, wasu 5, wasu kuma.
Tayya da abun da ta yi wannan kasance ta yi da duk abun da suka tana dama na nan suka mallaka kenan.
suka mallaka
Ya kamata wa'anga mutane a yanzu fitowar gada za su, ya kamata a ce gwamnati yadda ya kama su, mun san da justice mu yadda zake tana da akwai sunayen su suna nan kenan. Mutanen nan ya kamata a musu gwagwarmaya, su ma a fiddo musu wani hakki wanda vraiment za a tallafa musu kuma su ƙara ci gaba da harkokin su. Wanda kuma abu ya ritsa da kayan su, motocin su da su wane ne da ake zuwa da zawar da su, akwai su da dama wanda sun samu wannan. Su ma muna fatan dai cikin ɗan lokaci kaɗan za a samu vraiment a tallafa musu, a maido musu da motocin nasu don su samu su daidaita kuma a daɗa koma bisa aikin da aka saba.
Malam Bilal Afurnunu, an samu rasa rayuka da dama a ƙoƙarin da kuke yi na tsallakawa da baƙin haure cikin Sahara. Shin akwai wani tsari da kuka kawo a yanzu bayan soke wannan dokar?
Yanzu da yake kasan Bilal Afurnunu, so ne ke wataran ka fidda rana ka shiga kasuwa, kowace kasuwa, ka ga yadda ake rayuwa da bido ma, da sala ma, fanke ma, igiyoyi ma na darme mutane da na darme kayan mutane da itacen da ke hawa bisa gari su a ta yi. Kenan Allah ne ya kawo wannan budi. Karfa a ce wani abu ya kawo shi. Allah ya dibi Niger abin da ta shiga na kunci da dadewa. To da yake Allah ya buɗe wannan mota ɓangaren namu, in kana kane na ko wani kana da motar da ba ta kai mutane da ba a baka ba sashen, saboda a san al'umma ce aka baka, kuma alkawali aka ɗauka na a shirya kasa. Kenan kasa ba a shirya ta cikin daɗi sai an yi wuya. To wuya an sha ta. Yanzu shirya kasa muka zo, wanda za su zauwa ma'aikata na yanzu ba kamar wa'ancan namu ba. Suna kallo baya, suna kallon gaba. Mu ido na gaba kawai garin ba mu na da baya. To abin da muke so a ra'ayin mu in shi za a ba da a kula da yake an san matsayin president association ta madariya wadda take kula hakkin dan adam daga nan harin da Nijar ta kare, saboda hakkin dan adam kawai na zama president. To a ra'ayin mu wanga zama, Allah ya mana albarka kuma Allah ya ba mu alherin shi kuma Allah ya saka da alheri. Nijar an tana wani rami, Allah ya fiddo ta, kuma addu'a take fiddo ta da ta fito ma. Ta fito ma Nijar. Yanzu ka ga abin da ake yi a tahi, duniya ta gamu. Da canan ka tahi Dirku sai ka yi nawa zaka ga mota guda. To yanzu motoci a game kawai saboda an shiga walwala. Wanda aka kama akwai riyan mu ciki, akwai jikokin mu ciki. Yanzu haka motocin su suna can gidan kaso a saye. Yanzu haka wanga zama akwai mota guda tana justice. To wannan so muke yadda yaro ya faɗi yanzu kenan wanga mutan suka fito a ba su yadda za su ci da talakawansu wanda suka sha wuya bayan su. Bayan nan an sha wuya ƙwarai, sai dai Allah ya muna jimri. To wannan wuyar da muke so, so muke Allah da ikon shi ya kawo muna yadda za a muna sakamako. Kenan wanga an kama shi ya fito, to wagga mota inda gara a gara mishi, inda wani hanya a mishi wanda zai fidda talaka wanda ya bari cikin kunci. Kunci baya zauwa ma wurin mu, alhamdulillah. Amma dai saboda mi? Saboda zuciyar mu take da kyau. To da ikon Allah wanga abin da aka yi, Allah ya samu ci amfani shi, Allah ya samu ci gaje shi, Allah ya sa wanda aka ma gurbi, gurbi nan ya cika shi da alheri. Wanda za su fidda mu cikin masala, Allah ya kama musu. Mu ba mu bambanta wani da wani ba, amma mun so Nijar ta zama Nijar, taka ce ta wace ta kowa ta kowa, ba ta Nijar ta mutum biyu ko uku, a'a ba ta su bace Nijar, baya tana da yawa. To wannan baya aka san kai aka ce ayi aiki da kowa, ba mu barin kafu makafu, ba mu barin gurgu, ba mu barin kowa, muna so ya shiga cikin tayya. To tayya ba a shiga ta sai da shawara, sai yaya kuka ce, yaya mai kyau, ya wanda bai da kyau, wannan haye take ta bi wannan. Ni na shi daɗin da aka ce gwamnati kansa tana ba da shawara ga talakawa. Kenan ciwon da suke can hade, amma yaushe za a yi yanzu? Kowa ya faɗi ciwon da ke wurin shi. Ni a ishe ni yanzu wata rana kai yawo kaga yadda aka rayu a kasuwoyi ma, kaga bido ya kai 1000, duk gobe babu ko guda. An sai su mai su ko ya samu abinci. Kenan sauran wannan igiya da ta nan ta darme kaya. Gamin buhuna buhuna ana ɗauka waya waya waya. To wannan abu shine alherin gari. A garin dama in kan nemi wani mutum da ya iya magana ce menene Agadez, kamar kana nan in zo wajen ka ce Gadis na yau. To kasa ce da Allah ya mata albarka wadda ba ta kulguwa. To a riƙe wannan albarka don Allah ya ƙarfafa ta. Kan mu fidda albarka cikin zance Agadez wannan da kake gani. Yanzu kana bariya sai ka ga wallahi mota takwas tara mota ne rataye maka zo gari gaba ba ka san da shi ka shiga. Wannan abu mamaki ne kawai. To mu mu kama da niyya guda, Allah ya taimaka.
Kuma Allah abin da ya so shi ne zashi mu yi jimri cewa ake yunwa kaza kaza, babu yunwa, ba mu ganin ta har abadan ma, saboda zuciyarmu ba ta yunwa ba ce. Allah ne da ikon shi yake tallabe da mu da niyoyin mu, da niyyar ka ake bi. In ka dogara da mutum, Allah ya barka da shi kuma ku hallaka. To mu dogara ga Allah, wanda suke gaban mu Allah dai ya kama musu.
Yawa. Yawa. Malam Musa Bashir, akwai abin da zaka ce game da batun takin hakkin bil'adama a ƙoƙarin tsallaka da bakin haure?
Na ji wanda suka riga ni magana bisa kan wannan labarin sun ce ya kamata a sa tsari. Yauwa, tsari ya kamata a sa. Yanzu kuma gwamnati ita ya kamata ta sake ta sa tsari. Tsari ne na tsaro, kamar yadda muka ci hanya ce ake tafiya daga nan zuwa wata ƙasa, kuma sahara ce ake bi. To na ana samun mutane wasu ba su kai labari. Kenan ya kamata a ƙarfafa tsaro tunda ana gamuwa da bandi, kuma masu tafiya da su ya kamata su shirya idan za su yi wannan tafiyar. Shiri kamar yadda suka ce, mota mai lafiya, kuma a ɗauki isasshen ruwa, kuma a san wanda aka ɗauka, adadin mutanen da aka ɗauka, kuma waye ɗauke su, kuma SK an kai su inda ya dace. To ya kamata a sa ido akan irin wannan tafiye-tafiye zargani. Ya kamata a ce gwamnati yanzu a sa ido ba kan wannan hanyar. Mu a matsayin mu na kare haƙƙin bil'adama ya kamata mu kasance wanda za mu shiga labarin waye kai masu wanda suke wannan aikin da su bakin masu shigowa. Yawa, shine muke gani abin da ya dace za mu.
Da bayanan Malam Musa Bashir kan batun take haƙƙin bil'adama a ƙoƙarin tsallakawa da baƙin haure za mu dakata a yau. Sai makon gobe za mu ɗora. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da Solomon Abo wanda ya daidaita sautin shirin. Ni ce Madina Dauda, mu kasance lafiya.
A gaida Madina Dauda, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5 zangon FM. Za a iya samun mu ta yanar gizo ta adireshin mu voahausa.com ko kuma shafukan mu na kafofin sada zumunta na Facebook da X da kuma Instagram. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. VOA Hausa, ku bani tarihin shahararren malamin addinin Musulunci nan mai suna Mufti Ismail Menk. Na ga an ce shi ɗan asalin ƙasar Zimbabwe ne, kuma na ga shi Balarabe ne. Wai shin koya aka yi aka haifu a ragaya? Mai tambaya Ado Turaki Askira, Maiduguri, jihar Borno, Najeriya. To idan mai tambaya da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a Taraba da Adamawa Muhammad Salisu Lado ya samo daga Dr. Adamu Babikwai, malami a kwalejin koyar da malamai ta gwamnatin tarayya da ke Yola ko FCE Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
To Malam Turaki Askira Maiduguri, jihar Borno, ga tambayar ka nan da kake son sanin tarihin shi wannan shahararren malamin addinin Musulunci, wato Mufti Ismaila Menk. Sannan kuma kace ka samu labarin cewa an ce shi ɗan ƙasar Zimbabwe ne, amma kuma ka gan shi Balarabe ne, shin ya aka yi aka haihuwa ragaya? To ga amsar tambayar ka nan tana tafe.
Yawa, to madalla dakta. To dakta, bari mu fara da shin yaushe aka haifi malam, a wace shekara kuma aka haifi malam, kuma a ina aka haifi malam?
Da farko dai an haifi shi wannan bawan Allah ranar 27 ga watan Yunin shekara 1975, wanda kuma an haife shi ne a babban birnin Harare na ƙasar Zimbabwe, wato ƙasa ce wacce take kudancin Afirka, ba ta nan Afirka tamu ta yamma, a kudancin Afirka Zimbabwe take. Sannan kuma mahaifinsa shine Maulana Musa Ibrahim Menk.
Yawa, to dakta, menene cikakken sunan malam? Cikakken sunan malam.
Cikakken sunan shi wannan babban malami kuma da ka tambaya, ainihin sunansa shine Ismaila Ibn Musa Menk, saboda mahaifinsa sunansa Maulana Musa Ibrahim Menk. To bilakika asalinsa ba Balarabe ba ne, mutanen Gujarati ne, wato wani ɓangare ne da ke can ƙasar India.
Yawa, to dakta, yanzu shi malam misali a ina ya fara karatu, kuma a ƙarƙashin wani malami ya fara karatu? Ta yi watakila da shi ke mahaifinsa malami ne, Ko a gaban mahaifinsa ya fara karatu ko dai akwai inda ya fara karatu?
Hakikanin gaskiya shine shi Ismaila Menk ya fara karatu ne wajen mahaifinsa, saboda shi ma kansa mahaifin nashi Maulana Musa Ibrahim Menk ya kasance mutum ne wanda yake mai yada addinin musulunci, mai yin wa'azi. To shi dan nasa Mufti Menk ya kasance ya yi karatun Qur'ani ne kuma har ya haddace Qur'ani a gaban mahaifinsa.
Yawa, to dakta, mu dawo ga ɓangaren karatun boko. Shin malam yaushe ya yi karatun boko, kuma a ina da ina ya yi karatun boko, kuma yaushe ya fara karatun boko?
Ya fara karatunsa na boko a St. John College, Harare, a nan ya fara karatu. Sannan daga nan kuma ya tafi ya je karatunsa na zama mufti a can Gujarati, wato ya koma asali kenan, ya koma gida can India ya je wannan karatun nashi. Daga baya ya je ya karanci abin da ya shafi shari'a a birnin Madina, University of Madina, ya yi digirinsa na farko, sannan digirinsa na biyu da kuma na uku ya zaɓe, wato digirin digirgir, shi kuma ya yi shi a Riyadh ta ƙasar Saudiya. Wannan kuma ya tabbatar da cewa kenan a daidai ne idan ka kira shi Dr. Ismaila Ibn Musa Menk, wato mufti din, saboda ya kasance shine babban alkali na ƙasar Zimbabwe. Shi wannan malami ya shahara saboda mai shaharar da ya yi, ya shahara ne saboda salon kiransa da yake yi ko salon wa'azinsa da yake yi, yana yin sa ne da wata irin baiwa ta musamman, yana wa'azi yana murmushi, kuma bayan duk maganar da ya zai ce Allah ya shiryar da mu.
Da kyau. To, dakta, a mu ɗauka yanzu shi malam misali ta yaya ne ya shahara sosai kamar yadda ka zayyana, da wasu irin kafafen yada labarai yake ta'ammali da su har ta kai ga ya yi shura a ɓangaren wa'azuzzuka da kira kan hanya madaidaiciya?
Shi Ismaila Ibn Musa Menk, wato shi Mufti Menk, ya shahara ne saboda yin amfani da kafofin zamani wajen yada karatuttukansa, sannan kuma da irin aƙidar da yake yadawa na ƙoƙarin a zauna lafiya tsakanin addinai daban-daban a
Yawa, to dakta, mu dawo ga ɓangaren iyali. Malam yana da iyali, kuma 'ya'yansa nawa? Nawa maza ciki, nawa mata?
Yana da aure, ya haifi 'ya'ya har guda tara, mata bakwai, maza biyu.
To madalla, Allah ya ɗayyaba. To dakta, mu kalli ɓangaren yarurruka. Shin yarurruka nawa malam ke amfani da su wanda yake iya ji, yake iya tambaya da ita, kuma yake iya ba da amsa da ita, kuma akan iya masa tambaya da ita kuma ya sake ba da amsa? Yarurruka nawa malam yake amfani da su?
Ya iya yaren Gujarati, ya iya Urdu, ya kuma shahara wajen iya Larabci da Turanci.
Na'am, to dakta, a cikin tambayar da shi mai tambaya ya aiko mana ya sake fayyacewa cewa yana jin ana cewa Malam Mufti Balarabe ne. Shin menene gaskiya al'amari? Shin Malam Balarabe ne ko dai a'a malam yana da mu'amala ne da Larabawa, ko dai a'a ya koyi harshen Larabci ne?
Shi ba Balarabe ba ne, duk da cewa tambayar ka ka nuna cewa kana tsammani ko an gaya ma cewa shi Balarabe ne, ba Balarabe ba ne. Wato kabilar su ita ce kabilar Gujarati, wacce kuma take India.
سلام عليك زين الأنبياء، سلام عليك أتقى الأتقياء، سلام عليك أفضل الأصفياء، سلام عليك من رب السماء، سلام عليك دائما بلا انقضاء، سلام عليك أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي، سلام عليك. سلام على المقدم للإمامة، سلام على المظلل بالغمامة، سلام عليك زين الأنبياء، سلام عليك أتقى الأتقياء.
Mufti Menk ya shahara saboda yana amfani da abin da ake kira a kafar YouTube, sannan kuma waɗanda suke sauraron wa'azinsa ko wa'azuzzukansa ba musulmai ne kaɗai ba, har ma da waɗanda ba musulmai ba, saboda sun ce yana da sauƙin kai wajen kuma ga nasibi wajen isar da saƙo na musulunci. Wataƙila in baka manta ba, Mufti Menk ya taɓa shigowa nan ƙasar mu Najeriya, sannan kuma ya yi yawo ƙasashe daban-daban daban, ya Taka muhimmiyar rawa wajen sasanta tsakanin addinan da ke Maldives, ya yi ruwa da tsaki wajen sasanta tsakanin mazauna Liberia. Mutum ne wanda yake shi a wa'azinsa bai yarda da tsatsauran ra'ayi ba, ya fi fahimtar cewa a yi zaman lafiya, saboda ta zaman lafiya ne duk abin da ake so za a yada na musulunci za a yada, kuma har wasu ma su yi kwaɗayin wannan addini su shigo ciki. Yana cikin manya-manyan mutane 500 a duniya waɗanda suke da ƙarfin faɗa a ji a ƙarƙashin addinin musulunci. Wannan shahara tasa, duk da ƙarancin shekarunsa, ya biyo bayan, kamar da na faɗa, salallamin da yake amfani da su ne zaka ga yana wa'azi, yana murmushi, kuma kullum yana ƙoƙari ya karantar da a zauna lafiya.
A to duka na san watakila ko malam ya fuskanci wasu ƙalubale wadda suka addabi rayuwarsa a waɗannan nasarori da ya samu? To in ya samu, wani irin ƙalubale ne ya fuskanta kuma yaushe ya fuskance su?
A 'yan shekarun baya, Mufti Menk ya samu matsala saboda kyamatar da ya nuna misali da 'yan luwaɗi. Wannan ya sa da ya nemi shiga ƙasar Singapore suka ƙiyarda ya shiga. Wannan ɗin kuma ya sa wasu sai suka fara masa kallon wani abu daban, amma daga wancan ɓangare waɗanda suke luwaɗi da maɗigo, 'yan waɗannan ƙungiyoyin, saboda ya fito ya soki abin da suke yi. To wani abu dai da na binciko shine Mufti Menk al'amuran da suka shafi iyalinsa bai cika nunawa ba, don haka yana da wuya a ce maka ga matarsa, amma dai lalle na binciko na samo mana cewa ya haifi 'ya'ya har sun kai guda 9, amma ba za a iya ce maka ga wacce ce matarsa ba.
Yawa, to Dakta, shi Malam Mufti Menk misali yana da mabiya kamar nawa, mabiya karatuttukansa kamar sun kai nawa a faɗin duniya gaba ɗaya misali?
Wato Mufti Menk yana da mutane mabiya waɗanda suke bin karatunsa wanda sun haura mutum miliyan 4. Sannan kuma yakan samu kuɗaɗen shigansa ne ta hanyar ɗan abubuwan da YouTube suke bashi, amma ba baya cewa a biya shi wai don zai yi wa'azi ko zai je wata ƙasa ya ce sai an biya shi kuɗi, wannan babu. Sannan kuma ya yi ta samun lambobin yabo da yawa a rayuwarsa, kuma ya yi rubuce-rubuce na littattafai. Lokaci ba zai ba da dama a kakkawo duk waɗannan ba, amma dai bilakika Mufti Menk shahararren malami ne wanda duk duniya ake ji da shi, nan kaɗai Afirka ba, ba Asiya kaɗai ba, kusan duk duniya na alfahari da shi, saboda kamar da na faɗa da farko, salon karatunsa ya bambanta da mafi yawancin malamai. Yana saka hikima da annashuwa a ciki na ɗan murmushin da yake, da kuma wasu lokuta yakan yi dariya a lokacin da yake wa'azi. Sannan kuma yana cikin shahararrun mutanen da suka iya yi wa mutane bayani ko kuma nusar da mutane abin da ake cewa motivational speakers, suka nusar da mutane akan al'amura da yawa. Dan na taba jin inda ya faɗa ya ce in ka ji ana zaginsa, bai ce ka biyar ba, bai ce kuma ka tare masa faɗa ba, balle ma ka gaya masa. To mutum ne wanda yake ya ɗauki duniya da sauƙi. Muna masa fata kuma Allah ya sa ya gama lafiya, mu kuma mabiyansa mu ma Allah ya sa mu ɗauki waɗannan kyawawan halaye nashi. To ina fata ɗan wannan da na samo maka zai ƙara maka haske akan sanin ko shi wane ne wannan shahararren malami ɗan asalin ƙasar Zimbabwe, wato Dr. Sheikh Ismaila Ibn Musa Menk, wanda aka fi sani da Dr. Mufti Ismaila Menk. Da fata ka gamsu da waɗannan bayanan da aka maka.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin wanda ya ansa mana tambayoyin, Dr. Adamu Babikwai na FCE Yola, da wakilin a shiyar Adamawa da Taraba Muhammad Salisu Lado, da producer mu Julie Leathers Gresham, da kuma injiniyan mu, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke cewa sai makon goben idan Allah ya kai mu. Wassalam.
A gaida Ibrahim Garba. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma goben Allah ya kai mu za ku ji abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto labarai, da Fiona wa Mayi da ta ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu, ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa ku kwana lafiya.